فرج عن المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحكيم وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. وليس نرجو سواك فدرك إلهي دراك قبل الفنا والهلاك يا أم دنيا ودين. يا أرحم الراحمين.
Zan ɗau misali ɗaya a cikin sama da 10 da na yi muku a matsayin saba misali don ku koma ku bita. Misali hadisi ɗaya zan ɗauka, shine riwayar nan tabbatin ƙibar annabi. Ai shimfiɗa ce ta muƙaddima ce ta wannan sharrin magana tafka ƙiba, ya tafka ƙiba. Ai shimfiɗa ce ta an aje shi ya kumbura. Daga tafka ƙida dama ai sai magana ba zai karɓi a jiwa ba kuma. Ya kiɓa, ya kitse, ya taiɓa, ba ka suka tarwaita ba. Ai shimfiɗa ce ta wannan abin a asahul kutubi. Na'am, kun mance ne? Alhayatu badal maut fi mizan al-haqi wal batil, darasi na 16 zuwa ƙas. Ku koma. Naka hadisin Bukhari 4837, Ahmad 25978. Mu ɗau lafazin Ahmad bin Hanbali daga Zuraratu dan Abi Aufa. An tambayi Aisha an salati Rasulillahi bil lailil, kan sallar annabi da daddare. Kawai raka'a nawa yake? Mi amsa ta zama? Qalat tace yusalli al-isha summa yusalli ba'da raka'atayn summa yanamu takura fama faqama fa salla thamani raka'atin yaqra'u fihinna bi fatihatil kitab wa ma sha'a min al-qur'an fala yaqudu fi shay'in minhunna illa fi thamina. In ya kabbara ya raka biyu wanda yake na farko ya tashi zai yi, ya rintsa zai yi takwas, dukkan su baya rabe tsakaninsu da zama. La ya qaudu fi shay'in illa fi thamina, baya zama na tahiya sai a na takwas, a raka ta takwas zai raka takwas a jere. Fa innahu yaq'adu fiha fa yatashahadu thumma yaqumu, sai ya zauna a raka ta takwas ya tahiya sai ya miƙe. Ku kora zuwa hazi ida asharata raka'a, kuna duba cikin Musnad ko hazi ida asharata raka'a, wannan ita ce raka'a 12 da yake yi. Falamma kasura lamuhu wa thaqula. Aha, ba shin fada bace ta wannan zancen. Lama kasura da naman sa yayi yawa, wasa kula yayi nauyi yayi taiba. Ga ga ba wannan magana ba ta da wani gurbi a tambayar, ba ta da wani gurbi. Ja'alat tis'a sab'an, sai mai da tara bakwai, baya iya tara, nauyi da kitse. In kuka koma ruwayoyi suka ta canja, din na kawo muku gun Muslim 746, Abu Dawud 342, Nasa'i 1601, Ibn Majah 1191, Ahmad 24269. Falamma sanna wa akhadha al-la'am autar bi sab'in, dan da ya tsufa yayi lodin nama, akhadha al-lahma yayi lodi, ya loda nama. Ita kanta kalmar ku kalle ta. Abu Dawud shi kuma daga Muawiya 619, Ibn Majah daga Muawiya 968, Darimi daga Muawiya 1354, Ahmad daga Muawiya 1680 da 16838. Inni qad baduntu, annabi na cewa ku daina bina da sauri, ku dinga tsaya kusa ido ina sallah, in zan tafi zama sai kun ga na zauna ku taho, saboda na yi taiba. In kun taho kuna wuce ni, ku dinga tsayawa, duk abin da zan sai na gama sai ku yi, saboda yanzu na yi taiba. La tubadiruni bi ruku'in wala sujud, ku daina bina da sauri, bana iya sauri, na yi nauyi na taiba. Baduntu, na tafki.
Dabarani lafazin falan ma baduna wa hatamala lahma, da yayi taiba ya loda nama a jika. A wani lafazin falan ma rakiba lahmu wa saqula, da nama ya hau kansa yayi nauyi da nama. A wani lafazin falan ma baduna wala huma, da yayi kiba ya tara nama. Abu Dawud dai a dunkule riwayoyin da yake sun zo da yawa da yawa, kai daga kallon su ka san dama keta alfarma ne da cin mutunci. Ya ga dai abin ya yawa ya ce 352, 651, in kun buɗa cikin Abu Dawud da Nasa'i 651, Abu Dawud 352, kwa ga ya ce hatta asanna wala humma fa zakarat min lahmihi ma sha Allah. Fa zakarat min lahmihi ma sha Allah. Ta faɗi irin yawan naman abin ya wuce hankali. Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Ayin madu a gunsu wannan ba komai ba ne, su rubuta kan annabi su saka wa Yahudu su gani, Nasara su gani, Majusu su gani, kowa ya gani. Musulmin arziki zai wannan kan annabin ka ta rubuta wannan magana. Haka suka rubuta suka cika littattafai da ita. Ila akhir ma qad jama'u alai ala takhriji min qawli shani'i ma law ruwa minhu bal aqallu minhu bi haqqi zabi la tazamul adaba wa hazafu. A juya kan sahabi ga yadda za a attabu da su, sun san munin wannan magana. Faɗa ta kan sahabi, faɗa ta kan sahabi in kana son ka gane muninta. Suna ta maimaita ta yin saboda sunan wanda ake faɗa Muhammadu Rasul. Wa inda taqiqi sabatalna bi kulli jazmin wa ta'kidin an nazil wasfa shani'a kadhibun wa buhtanu fi haqqi nabi hadhihi al-umma. Mafi munin da nabi muku da warwara kun gani da idonku bisa haduwar su Buhari gu kaza, Muslim gu kaza, Tirmidhi gu kaza, Nasa'i gu kaza, Abu Dawud gu kaza, da nabi ta da warwara ɗaya bayan ɗaya sai ga ta gaba ɗaya ta tabbata gaba ɗaya ƙarya ce ba a yi ta ba. Yana wani haduwar su kan ruwaya wata abin arziki ne. A nemi karatuttukan da na jero a wannan gurin. Allah kalli a mu ɗau hujja ɗaya da na baku a matsayin bita. Riwayar Muslim 732, ku duba ya maimaita 734, Abu Dawud 959, Nasa'i 657, Ahmad 25385, ya maimaita 25829 da lafazin, mu ɗau lafazin Ahmad bin Hanbal. حدثنا محمد بن جعفر حدثنا كهمس ويزيد قال أخبرنا وأبو عبد الله عبد الرحمن وأبو عبد الرحمن المقرئ عن كهمس قال سمعت عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة. عبد الله بن شقيق يتي ناتي دا عائشة أكان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا يصلي جالسا، النبي ya kasance yana sallah zaune. Gaske ne annabi na sallah a zaune? Qalat tace ba'da ma hadamahun nasu, yayi sallah a zaune amma bayan da mutane suka karya shi. Kenan ba kiba bacci, karya shi akai. Ku duba waɗannan wuraren za ku gani ina maganar kiba ce ta sa shi sallah zaune. Ga ta nan ta fito aikace wadda na muku dogon karatu kanta, na fitan muku da ita ta abubuwa masu ban mamaki. An kaɗo shi aka yi daga kan doki a ƙarshen rayuwa ya faɗo kan kutittiri ya karya ma'aiki. Ya wannan jinyar da aka ce fushiye da matansa ya koma kan baranda. Na muku karatu dai ba buƙatar maimaita shi. Wannan salloli na zaune a ƙarshen rayuwarsa ya kuma karya shi suka yi. Karya shi suka yi. Gashi nan. Na'am. Wa qad bayyantu darasi na 20 18 darasi na 19 bayyantu martakabu haula al muhaddisuna min ajli ikhfa'i hadhihi al haqiqa ma yandalahu jabinul mu'min al muhiq. Na ta fito muku Sheikh wani gashi yana cin amana, allama wani gashi yayi ha'inci, muhaddis wani gasu nan dai rututu a koma da za a ji shiru ba wanda ya tari.
Yadda suka ta ƙoƙarin ba da ma haɗama wannan su sai sun canja ta, ta canju, tana nan a karyawa. Na kuma bi da ku loko-loko, na sakato kowa kun gan shi gadaga. Kuma zuwa yau 'yan maja sai dai kage-kage da zama ana shirya sharrace-sharrace. A ilimance dai ban ga wannan ɗan ba. Darasi na 20, qumtu bi talilin zamani li hadith al-musabaqa allati akhrajahu a'immatul hadith sallallahu alaihi wasallam. Kan kuma ta darasi na 20, bayanin da ne muku mai ban mamaki shine tahlili zamani. Nace wannan maganar ƙiba bar mu bita a ta fuskar tarihi daidai da waƙi'ar da suka yi. Kun tuna wannan a cikin manaƙibu na Nana Aisha cewa sun yi tsere sau biyu da annabi. Tsere na farko sun girka da gudu, ta ce sannan ban da nauyi na yi bintin kau na wuce shi, sai ya ƙyale ni sai da na yi ƙiba. Na mance wannan tsere. Aka kuma yin wata tafiya, wacce ma wata tafiya aka sai kuma ca da jama'a yi gaba, ga dai lafazin haddasana Muhammad ibn marwaitan da ga sunan rututu, wane wane wane, kharajtu ma nabi sallallahu alaihi wasallam bi ba'd asfari wa ana jariyatun la hamil lahman wa lam abdun. Mun fita tafiya tare da manzo Allah, ina matashiya ban yi kiba ba. Duk ɗaya ne, ana ce ta'ali, ana ce ta'alai. Yace ta'ali hatta usabiqaki, zo mu yi yar tsere, zo mu yi gudu. Jama'a guda biyu, zo mu biyu, suka tsasu biyu rab a dokar daji. Ɗar tututututu. Fasabaktuhu fasabaktuhu, muka zura da gudu na wuce shi. Fasakata anni hatta hamaltu lama wa buduntu wa nasitu, kharajtu ma'ahu ba'd asfari, fa qala lin nas, sai da ne nama ne kiba na manci an yi ya shiru. Aka kuma wata tafiya, yace da mutane taqaddamu, ka ayari ayi gaba, zan tsaya wasa, a tafi gaba, zan tsaya in wasa, annabi zan tsaya in wasa, ku yi gaba da ni da yarinyar nan za mu yi wasa. Ayari ya ja ya tafi, haka basu su biyu. Faƙal lijali ya ce zo ta Aliyu sabu, zo mu zura da gudu. Zai da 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 da. Ayari ya tafi, su kuma suka nan za su ga dawo da gudu. Fasabaktuhu fasabaqani, a nan kuma sai fintin kausa ya wuce ni, karta ya wuce ni. Faja'ala yadhak wa yaqulu hadhihi bitilka, ya dinga kyalkyala dariya yana to wannan a bakin waccan, in kin wuce ni wancan, to yanzu gashi na wuce ki. Ta anan kun ba ku manta ba, nace to wannan mu ɗauke ta ma'auni kan batun kiba. Annabin da ba iya raka'a 12 mai da ita bakwai, ba ya miƙe ya raka'an nan bakwai sai a zaune da bar yana haki, kuma shi yake girkawa da gudu, ba a sallah ba, ba yana wuce yarinya a kaddar a ƙarshen rayuwarsa ne ya shekara 19, yana mata yana wuce ta da gudu, amma a gun sallah sai dai a zaune na haki. Na ce to mu bi wannan, amin, mu bi wannan tsere mu gano yaushe aka yi, don mu gano yaushe annabi ya kiba, don tabbas dai sanda aka yi tseren nan duka biyu bai wannan kibar da baya iya sallah ba. Sallar da ina kibar da baya iya sallah sai a zaune yayi tsere, a sai dai ya zama da gangan yake kin yin. Kawai in za su faɗa su ce yana kin yi da gangan, shi kenan su ce yana kin yi. Amma yana da lafiyar da zai tsere da 'yan shekara 19, in ma ƙarshe aka yi, wataƙila 'yan 15 ko 'yan 14 ma, amma ba zai iya sallah tsaye ba, sai dai yana da lafiyar girka da gudu har ya wuce 'yan 15, 14. Na ce mu bi ta kan tahlili zamani, na bi su duka zuwa yau babu tun karatun nan na muku shi ranar da suke taron siyasa a filin mai giginya, wanda da ake ce masa maukibi, na wancan shekarar, a ranar na yi muku shi, zuwa yau ba wani wanda ya tari duk masu ihun nan da suna da abin faɗa da ba su shiru ba zuwa yau. Na ce jama'a ina da ja game da wannan, ko dai ƙiba ƙarya ce ko wannan tsere ƙarya ne, ga su duk sun inganta, kowanne inganta a sakul kutubu sun rubuce.
Na ce mu biyo yaushe aka yi, duk na bisu munafukan Allah, ba wanda ya faɗi a wace tafiyar ne. Ai abu irin wannan duk fa motsin da za a yi fa ku sani akwai dandazon munafikai a ciki. Kai akwai waɗanda za a dawo a yi rabo a ba su kawai gamsuwa su da rabo ba, su tashi su zagi annabi. Yana na Buhari da Muslim akan rabon ganima an raba ba a ba su da suke zuwa tashi ce ka ji tsoron Allah, ba ka adalci ba. Ana samun a irin wannan ayarin annabi ya ce jama'a ku yi gaba, zan yi wasa da yarinyar nan. A rasa wanda zai fito ya aibata annabi duk la duniya, a tarihin duniya ba a ji maganan nan ba. Yaushe aka yi ta? Babu. A wani yaƙi aka yi? Babu. Na ce to in kun san wata ba ku san wata ba. Labazin wa ana jariyatun lam amilin lama wa lam abdun, mu bi ta kan wannan kalma. Ina matashiya, ban yi kiba ba, ban aje nama ba. Fasakata an ya tahamaltu lama wa baduntu wa kharajtu fi ba'd asfari fa ta'akkada annal musabaqa. To tace sai da ya bari na mance, na yi kiba, na aje nama, sai muka fita a wasu tafiye-tafiye daga tafiye-tafiyensa. To mu ɗau wannan jumla, na ce ta'akkad annal musabaqa saniya kanat ba'da hadisil ifki. Wannan batun tsere ban yi ƙiba ba, lam abdun ban yi ƙiba ba, sai na wuce shi. A ta biyu na manci bayan na yi ƙiba sai ya wuce ni. To wannan ta biyun tabbas an yi ta ne bayan waƙe ban mustalik, gazwat ban muraisi, bayan muraisi dole zai zama. Yaushe aka yi muraisi'u? Na'am, shekara ta 5. Haibar ce ta 7, muraisi'u shekara ta 5 aka yi. To tun da yanzu ta yi ƙiba a muraisi'u, abin da ke faɗa kamar da Buhari ya roto gu 18, kuntu jariyatan hadisata sinni wa kanatin nisa'u iz zaka khifafan lam yaghshahunna al-lahmu falam yastankiru al-qawmu siqal al-hawdaji min hina rahadu. Ta ce sadda aka yi wannan waƙi'a ta yadda abun wuya sun ja sun tafi ne saboda ban da nauyi a lokacin nan, ban yi ƙiba ba, saka ba san bana ciki ba, suka ja suka tafi. Kenan tabbas a lokacin da aka yi mustali'u tana nan ramammiyarta shekara ta 5. Na ce to mun samu ma'auni da za mu bi, haka ne? Me yasa ba mu yi ƙiba ba? Ta faɗi me yasa ban yi ƙiba ba, ta ce saboda babu wadataccen abinci. To na ce mu bi da lissafi, yaushe aka samu wadataccen abinci wanda za mu ci? To daga lokacin rayuwa ta canja, ƙiba ta samu. Muka koma Buhari 4243, sai gashi muka ga yana ruwaitowa daga Ibn Umar cewa ba mu sama shabi'ina ta futihat Khaybar, ba mu samu abincin da za mu iya ci mu koshi ba sai da aka buɗe Khaybar. Kenan tana nan rame har Khaybar. Shekara ta nawa? Shekara ta 7. Ita da kanta ta faɗa 2242, lamma futihat Khaybar qulna al'ana nashba'u min at-tam, muka ce za mu samu abin da za mu koda dabino mu dinga koshi. Saboda me? Wannan hubusi na dabino na gonar Fadak, za mu dinga samun koshi da koda da dabino. Kun ga dai ita ma ta tabbatar har aka yi Khaybar a yunwa ake, ramana nan. Yaushe ta yi ƙiba? Bayan abinci ya samu. To Khaybar ma dai tana nan me a rami, ma'ana zana zallat ala nahafatiha hatta ama 70, har shekara ta 7 rama take. Fa awwal rilatin kana ba da Khaybar, sai mu ɗauko mu kora daga nan. Me wace rila ce ta annabi, wace tafiya ce bayan buɗe Khaybar? Umratul qada. Na ga muku ayi bincike na ban samu sunanta ba a tafiyar, amma na ce muƙaddara da ita, muƙaddara da ita. Fala farti kauniya kad shaidata ma annabi takunu al-musabaqa al-ula hasalat hina. Muƙaddara kuma a wannan tafiyar ta umratul qada aka gudu. Shekara ta nawa kenan? Shekara ta 7. Eh, a ta 7 aka yi ta, ai bayan Haibar da kaɗan annabi ya umratul qada. To.
Muƙaddar an yi wannan tsere na farko tana rami a umratul qada, fa ala fard kauniya ba'da Fathu Makka, to wacce ce tafiyar da ta biyo bayan ta? Na'am, wacce ce tafiyar ta biyo ta? Fatuhu Makka ita ce tafiya ta biyu da annabi. Shin a fatuhu Makka an je da Nana Aisha? Kalla, wannan sun faɗa tsarahatan, Nana Ummu Salama ce da Nana Maimuna su ne tare da annabi, ba ita. Kenan ba a wannan tafiyar ba ce fatuhu Makka, ba a ita ba ne, dan ba da ita aka yi ta ba. Bayan fatuhu Makka sai wacce tafiyar ta biyo ta? Tabuka. To Tabuka sun faɗa sarahatan bai ɗau kowace a matansa ba, mace annabi ya tafi Tabuka saboda nisanta da wuyar tafiyar. Don haka ba a nan aka yi ba, ba a Tabuka aka yi ba. Bayan Tabuka sai wacce? Hajjatul Wada'i. Ba wata tafiya, yaƙin ƙarshe na annabi Tabuka, tafiyarsa ta ƙarshe Hajjatul Wada'i bayan Tabuka. To Hajjatul Wada'i kam da ita da duk matan annabi ma. To amma rigimar shine abin da ya rage wa annabi wata 4 ya rasu. Wata 4 in ka ɗauka daga farkon tafiyar, in ka ɗauka bayan dama wata 3. To jama'a, a wannan tafiyar ta biyu ce fa aka yi tseren ya wuce ta da gudu, ya rage wata 4 ya yi wafati. Yaushe a tsakanin wannan dawowar tasu wata ka ƙibar da baya iya tashi ya yi sallah sai dai ta zo na cikin wata 4 ya tafka wannan kibar. Wata 4 yau suke gudu ya wuce ta. Wata 4 baya, a cikin ragowar wata 4 ya tafka kibar da ba iya miƙe a gaida Allah, amma yana iya tsira da yarinya. Yaushe aka yi kibar kenan? Kun ga ba a yi ta ba kwata-kwata, ba a yi ta ba.